Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku zazzafan raddi tare da nuna jahilcin Baffa Hotoro a fili game da maganganun da ya yi na rashin mutunci da rashin kyautawa game da wa'anda ibtila'i ya faɗa musu, wanda jirgin sojoji ya yi musu ruwan bama-bamai a lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda bayan haka Baffa Hotoro ya fito ya wata magana ta ƙazanta a game da mutanen nan, wanda ya ce ai gwanda a yi mutum ya yi luwaɗi, wanda mutum ya mutu yana luwaɗi ko yana zina, akan ya mutu irin mutuwar da wa'annan mutane suka yi suna tsaka da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan zazzafan raddi, dan ba don komai ba, don mutane al'umma su ƙara gane cewa lallai Baffa Hotoro ba malami ba ne ba, ba mutum ne wanda ya kamata a ce za a ɗau karatu a gabansa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina. Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wadda ita ce magana gaskiya. Waɗannan bid'a suke yi, wannan saɓan Allah suke yi. Ina fata muna fahimta. Kuma kama yadda na faɗa cewa ita bid'a inda muninta yake, wanda ya sa ta ɗara duk wani saɓo da za a yi wa Allah, shine ita bid'a ko mai bid'a yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isar da addinin nan daidai ba.
Wani malami yake cewa lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah, yana wuni azumi. Kai kaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son yi martani ne da kuma raddi game da maganan Baffa Ludu, don kamata yi sunan shi tashi daga sunan shi ma ya koma Baffa Ludu, tunda ya ce gara wanda suka mutu suna luwaɗi da wanda suka mutu suna wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai saboda shi yana kan fahimtar cewa shi a fatasa fahimtar yana fahimtar cewa maulidin annabin bid'a ce, yana ɗaukan maulidin manzon Allah bid'a ce. To amma me yasa abin da annabin ya zo da shi ko abin da annabin yake yi, me yasa su ba sa yi? Bayahude, gayan bayahudiya ko bayahude arne ne, ya mutu ma baya sallah. Aka zo za wuce da gawa, sai aga annabi ya miƙe har yana hawaye. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, gayan fa gawan nan fa na bayahudiya ce. Sai ce, inna nafs, ai rai ne, ai rai ce, rai ce, dole a girmama mare rai, ko ba na musulmai ba idan ya mutu abin a tausaya masa ne. To bare kuma na musulmai masu faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wanda suka taru suka ce wannan taruwan da suka yi ba dan komai ba, sun taru ne don girmama manzan Allah, don soyayyar manzan Allah, don a zauna a ji tarihi na manzan Allah, a ji tarihin abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda wannan maulidi suke ɗaukan bidi'a ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi yana gaya wa manzan Allah, muna karanta maka labaran annabawan da suka gabata ne ya Rasulullahi, linusabbita ma nusabbita fi fu'adak, abinda zuciyanka zai ringa samun nutsuwa. A sai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana karanta tarihin Annabi Musa, Yana nutsar da zuciyar manzo Allah. A sai idan ana karanta tarihin Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun nutsuwa. A sai idan ana karanta tarihin Annabi Adam ko wani tarihi daga cikin annabawa, wannan abin yana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nutsu, ya samu nutsuwa, ya ringa jin daɗi, ya sa shi ya ringa jin daɗi. To kai kuma Baffa Ludu, idan har za a karanta wani tarihi, har za a karanta wani tarihi na wani annabi, ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, akwai tarihin da ya kamata a karanta kamar na manzo Allah? Idan har za a karanta mishi tarihin wasu annabawa ya ji daɗi, to ko su annabawan ne sa so a karanta musu tarihin manzo Allah, saboda su sun sani su annabawa ne, amma tarihin su bai kai tarihin manzo Allah ba. Su da so da a karanta musu su akan kansu. Yanzu Annabi Musa an ka ajiye shi, kace da a karanta maka tarihinka da a karanta maka tarihin manzo Allah, wanne kake so? Wallahi Annabi Musa tarihin annabi zai ce a karanta masa, ba tarihinsa ba. Haka Annabi Isa, Annabi Isa da a karanta maka tarihin manzan Allah da a karanta tarihinka, wanne ka fi so? Zai ce a karanta tarihin manzan Allah. Da a karanta tarihin wani manzan Allah da kuma manzan Allah ba, idan har za a karanta tarihin wani, zuciyar annabi ta yi daɗi, ya samu nutsuwa, ya ringa jin daɗi, to ya kake tunani idan an karanta tarihin manzan Allah? Ai manzan Allah shine babin aula wanda za a karanta tarihi a ji daɗi da shi. To a wajen maulidi fa abin da ake kenan, a ambaci Allah, a ambaci manzan Allah, a ambaci Allah, a ambaci manzan Allah. Sai Baffa Ludu ya ce da a karanta da aje wanda a astagfirullah, suna wajen maulidi, suna wajen cikin wannan hali, sai aka zo da bom, sai aka sake musu, sai suka mutu. Sai ce gara mutum ya je ya karanta, gara mutum ya je ya yi luwaɗi. Luwaɗin da Allah subhanahu wataala ke gaya mana cikin Qur'ani, ba a taɓa zuwa da wani alfahasha kamar luwaɗi ba wanda ya fita girma, wanda har Allah yake cewa, yake gaya wa Annabi Ludu, yake gaya wa al'umman Annabi Ludu, kafin zuwanku wasu jama'a ba zo da alfashin da ya kai naku ba. Kafin zuwanku wasu jama'a ba su zo da abin da ya fi irin abin da kuka zo da shi ba. Kuma ko a yanzu idan aka kama mutum yana luwaɗi, hukuncin kisa ne fa. A yanzu nan idan an kama mutum yana luwaɗi, aka tabbatar an kama shi, kisa ne. Kuma kisan ba wai kisa yadda kake ɗaukan kisan da sauƙi ba, a wani za a iya hawar shi kan bene da fi kowanne, a sako shi ya faɗo ya mutu, wani a ƙona shi. Haka dai abubuwan suke ta faruwa, ba wai hukunci ake musu mai sauƙi ba. To duka wannan sai Baffa Ludu sai ya ce ai gara wannan, saboda zai bai wa sana'an shi kariya, zai bai wa sana'an shi kariya. Da can ba mu san harkansa ba ne, da can ba mu san harkansa ba ne, sai yanzu sai ya zo ke bai wa masu luwaɗi kariya. Ok, sai muka fahimci cewa a sai wannan tsohuwar sana'a ce, tsohuwar sana'a ce. Shi yasa muke so ka gane, kai Baffa Ludu, kai Baffa Ludu, ka gane wannan abun da ka yi, a kowane fiska ka ɗauke shi, a kowane fiska ka ɗauke shi ridda ce. Kowane fiska yanda kake ganin cewa suna kan biɗa a naka fahimtan, mu ma a namu fahimtan wannan abin da kai ridda ce. Saboda me? Saboda ka cutar da Allah, an ambaci Allah a wajen, ka cutar da manzan Allah, ka cutar da manzan Allah, ka cutar da al'ummar manzan Allah. Abin da aka shirya dan manzan Allah, wanda annabin yake farin ciki da shi, ka ce wai gara luwaɗi, gara luwaɗi da shi. Wanda suka suna luwaɗi, gara da su, gara su da wanda aka sa bom aka kashe su, kuma ba shahada suka yi ba. Shi yasa na sa muku maganan kuka ji guda biyu, za ku ji nashi, za ku ji na Daurawa, don ku gane cewa su Wahabiya akwai inda suke rabuwa ne, amma akwai inda suke zuwa suke haɗuwa a sama. Akwai abin da duk fahimtan su iri ɗaya ce, duk maganan su iri ɗaya ce. Kun ji shi ma maganan shi Daurawa da ake ganin shi ma mai ɗan sauƙi sauƙi ne, shi ma kun ji abin da ya faɗa, kun ji shi ma irin nashi abin da ya faɗa, duk da shi ne bai ce gara masu luwaɗi ba, to amma dai shi ma ana kusa da haka, shi ma ana kusa da haka. To jama'a, lokaci ne yayi Da Allah ya ga dama ya tona asirin Baffa Ludu don ku gane shi. Lokaci ne Allah ya ga dama ya bankaɗe asirin Baffa Ludu don ku gane waye shi. Kuma alhamdulillah an yin kuma mun gane. Eh, mun gane, mun fahimta, ba sai an fahimtar da mu, mun fahimta. Saboda haka mu ana mu fahimtar maulidi sunna ce ta manzo Allah sallam. Maulidi ibada ce da kai, bal ma yana daga cikin azamul ibadat. Saboda mu mun yadda madihu nabiyil Hashimi azkat ta'abbudi shine mafi tsarkin ma ibada, mafi tsarkin ibada. Mu a tunan ba wajen ibada ma da fi maulidi ma mu a wajen mu. Saboda haka ka riƙe sana'anka da kyau, Baffa Ludu. Mun fahimce ka. Yanzu mun canja ma suna ne fa, sunan ya koma Baffa Ludu. Eh, tunda ludin kake baiwa kariya. Ba mu taɓa ganin wanda ya zo da irin shegantaka irin naka ba, da yake kai baƙin ba maguje ne, baƙin ba nasare ne, baƙin ba yahude ne kai. Amma na sani, inna rabbaka labil mirsad. Allah na da madakata, yana kallon ka.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato a Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya fito ya nuna duniya jahilcin Baffa Hotoro akan maganganun da ya yi game da wa'anda ibtila'i ya faɗa musu, jirgin yaƙi na soja ya saukar da bama-bamai a kansu a yayin da suke tsaka da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san cewa, kowa yanzu insha Allah zai gane cewa Baffa Hotoro mutumin banza ne, saboda wa'annan maganganu da ya yi. In dai kana da imani, duk mai imani ya san cewa, duk haƙurin mutum, duk imaninsa, sai ya san cewa Baffa Hotoro ya yi abin da dole dole a juya masa baya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.